Abin da muke cewa, ko da mutum ba mu tare da shi a fahimta, amma dai yana kiran kansa musulmi, kuma musuluncin nan ya haɗa mu. Don haka na yi baƙin cikin kalaman wasu da sunan malinta, wasu da sunan sunna ma, kamar suna roƙon Allah ya ƙona waɗannan mutanen, koko suna nema musu dai maganganu na jafa'i da rashin natsuwa. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Wannan abin da ya same su, ya same su ne a wajen yin addini a fahimtar su. Ana ganewa? Ba shan giya suka je ba, ba wani saɓon Allah suka je ba na da gangan. A'a, su a wurinsu ibada suke yi, har ma sun hana idon su bacci. Mu kuma a wurinmu muna ƙirga su ƴan uwanmu ne musulmi. Jama'a, muna gane wannan? Bai yiwa mu musu kuɗin goro mu ce kafirai ne. Wannan ba addini ba ne. Mu rage irin wannan zafi mara amfani, kuma bai daga cikin usulubin da'awa. A irin wannan yanayi da aka kashe wata matar, an kashe mijinta da 'ya'yanta gaba ɗaya. A wannan yanayin, wani an kashe 'ya'yansa guda shida, shi kaɗai ya tsira. Sai ka zo kana ce mai ɗan bida'a ne, ɗan kaza ne. A wannan lokacin ta'aziyya yake buƙata daga wurinka. Kai masa ta'aziyya, ko da kafiri ne kuwa, kai masa ta'aziyya abin da ya sa mai na bakin ciki, ka gaya mai kalmomi masu daɗi a ƙarƙashin wa qulu nasi husna ko wa qulu nasi hasanan. Ku gaya wa mutane magana mai daɗi, ko kuma ya zama falyaqul khairan aw liyasmut. Don haka waɗannan mutane da aka kashe su a Kaduna da sunan an yi kuskure, to lallai muna kira ga mai girma gwamna, ƙoƙarin da ya fara yi ƙoƙari ne, amma bai wadatar ba. Muna fata mai girma gwamna Uba Sani zai tsaya tsayin daka, ya shiga ya fita, lallai a tabbatar waɗanda suka yi wannan abin a hukunta su. Domin ko da kuskure ne, akwai buƙata a ladabtar da mutum. Ba komi ake harbi ba ko ake sakin abin da yana iya yin illa ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu, a tabbatar an biya diyyar jinanan mutanen nan. Asarar da aka yi ta dukiya a biya, kuma a sake ci gaba da ba su haƙuri ana lallashin su, domin wannan mugun abu ne aka yi. A yi jana'izar mutane sama da mutum 80, a zuba su a rami ɗaya, kuma maganar ta wuce haka. Mu al'umman musulmi muna cewa wannan abin da ya faru a Kaduna bai yi mana daɗi ba, kuma ba yau aka fara ba, kuma an daɗe ana yi. Kai, mun dai gamsu abin nan ba kuskure ba ne, akwai lauje cikin naɗi. Domin ya faru a Nasarawa, ya faru a Benue, ya faru a abin nan jihar Borno, yana faruwa miraran wa tikraran. Wannan ba daidai ba ne, kuma akan 'yan uwanmu musulmi kaɗai yake faruwa. Don haka muna kira ga mai girma gwamna ya tsaya tsayin daka. Iyayenmu malamai, ku shiga ku fita, ku yi amfani da damarku da mimbarinku da kujerunku da inda za ku yi magana, a yi wani abu. Bai yiwa a ƙare mu a hanyar 'yan bindiga, a ƙare mu a hanyar gwamnati. Wannan abu in aka ci gaba akwai matsala. Don haka muna kira ga duk wanda yake da sauti da za a ji, ya tabbatar an yi tsaye akan haƙƙin bayin Allah nan. Ɗazu ina kallo, a rami ɗaya ka sa su, janaza jama'iyya aka yi musu, rami ɗaya gaba ɗaya, maza da mata da yara. Don haka muna fata za a ɗauki matakin da ya kamata akan jinin bayin Allah nan. Kuma wallahi zub da jini yana fusata Ubangiji. Bala'in da Najeriya take ciki, idan ba a daina zubar da jinin bayin Allah ba, za mu shiga bala'in da ya fi haka, domin Allah yana kishin bayinsa. To kaji, to wannan muna fatan za a kiyaye. Malamai su fito su faɗa abin da ya kamata, 'yan siyasa su fito su faɗa abin da ya kamata. Duk wanda ya san yana da sauti da zai yi magana a samu wani ci gaba kan haƙƙin bayin Allah nan a yi. Idan da 'yan kudu aka taɓa, to da yanzu wannan magana ma ba ita ake ba. Kafin ma a yi jana'izar su, kuɗin da za a kashe ba kaɗan ba ne, da kuɗin da za a fidda. To mu ma muna son a ɗauki mataki, muna son a yi abin da ya kamata. Muna da tawakkali, amma ba mu da sakaci. Ba za mu yadda mu sakaci ba. Allah ta'ala ya ba da mafita. Allah.